أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya hada mu a wannan yammaci na Talata, daren Laraba, 22 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara 1442, kuma 4 ga watan biyar shekara ta 2021. Allah ta'ala sake hada mu a wannan majalisi mai albarka da muke ƙoƙarin tafsirin Alkur'ani mai girma. A karatunmu da ya gabata jiya, mun kwana ne a cikin aya ta 102 cikin suratul Nisa'i, inda muka ɗauko bayani dangane da abin da ya shafi wato ƙasru, sallan ƙasru a lokacin da tafiya ya zan ya kama mutum. Mun karanta ayar, mun ƙoƙarin fassara, muna cikin bayani lokaci yayi, wanda kan shi ɗin still za mu sake karantawa don mu warware sauran masail ɗin sannan mu ci gaba. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا، إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ألهمنا الصواب وجنبنا الأخطاء. Allah ta'ala ya ce wa idza darabtum fil ardi, idan kun nufin yin tafiya a bayan ƙasa, falaisa alaikum junahun, babu laifi akan ku, an taksuru min as-salati, wato ku rage sallolinku, in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, in har kun ji tsoron wato kada waɗanda suka kafirta su fitine ku, har in kun ji tsoron cutarwan kafirai. Allah ya ce innal kafirina, lallai kam su kafirai, kanu lakum aduwwan mubina, sun kasance gare ku aduwan makiya ne, abokanan gaba ne, sannan mubinan, iyayyen nasu da gaban nasu a fili suke, ba su boyewa. Allah ta'ala ya kare mu. Jiya muna ƙoƙarin bayani dangane da masalolin da wannan ayat ta tattaro. Na ɗaya, mun ji menene ma'anan ad-darbu da Allah ta'ala ce idza darabtum fil ardi, wato ana nufin tafiya ko? Allah ta'ala na faɗa a cikin suratul abin nan Muzammil, wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillah. Yadribuna fil ardi bima'ana yusafirun. An kira shi da sunan ad-darbu ne wato saboda lokacin da mai tafiya yake tafiya, wato yana buga kafarsa ne a ƙasa, ko ya taka nan ya ɗaga, ya ɗaga wannan, ya taka wannan. Sannan cikin masail ɗin muka yi magana a kai, Allah ta'ala a nan bai idlaƙin ina ne haddi da za a yi ƙasar ba, ya ce idza darabtum fil ardi kawai. Wannan yasa a jiya a gurguje muka yi bayani akan cewa wannan dalili ne akan cewa Idan an ce tafiya, to ya danganta ne ga urfin mutane. Ina ne idan suka tafi za su ce sun yi tafiya. Wannan shine zaɓin Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, Allah ta'ala ya masa rahama, cewa ƙasaru wato baya da wani haddi na musafa da za a ce sai an kai sannan za a yi ƙasaru. A sa'ilin da wasu malamai suke kallon Allah ta'ala ya ayan mutlaki ne, amma Allah ta'ala ya kayyade shi ko manzo Allah ya yi taqyidin sa da sunna, wanda a haka ya halasta ne. Sai dai abin da muke cewa, abin da malamai suka faɗa shine duk wani nassi da ya zo yake haddaje iyaka na wani musafa na kasaru bai inganta daga Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. Sannan mas'ala na gaba da muke magana a kai, faɗan Allah ta'ala ce falaisa alaikum junahun, babu laifi a gare ku. Suka ce wannan yana nuni akan yin kasaru wato ba wajibi ba ne. Kun gane ko? Ce wannan malamai kuma suka ce a wannan ba zai zan ansar haka ba, domin ai Allah ta'ala dangane da abin da ya shafi Arfa a sa'ayi, haka nan Allah ta'ala yake faɗa dangane da abin da ya shafi wato Safa da Marwa, ya ce inna safa wal marwata min sha'airillahi faman hajjal baita aw i'tamara fala junaha alaihi an yatawafa bihima. Amma dai daga nan muka ambaci sabanin malamai, shin mutum ya kasarin shine yafi koko ya cika sallah? Muka ce ya danganta. Mafi inganci wajen malamai, idan mutum yana tafiya lokacin sallah yayi, sai za inda zai sallan shi kadai ne babu wasu, to babu ko shakka ya ƙasar shine yafi. Idan kuma akwai wasu sai zama da su mazaunan gida ne, to ya bi sallan su, ya bi su ya cika sallah shine yafi. Idan kuma akwai wasu wanda suke tafiyan tare, sannan kuma inda suke cikin jama'a ne, to abin da yafi shine su su cika sallan su su waɗancan, shi kuma a nan matafiya su yi kasaransu. Ina fata mun gane. Sannan matsala na gaba wanda ba mu ambace shi ba jiya shine mas'alar bin wato mai ƙasaru ya bi mai cika sallah, ya sallah za ta kasance, ko mai cika sallah bi mai ƙasaru. Abin da ya tabbata a sunna, idan mutum yana cikin yana cikin tafiya sai ya bi mai cika sallah sallah ya koyi da shi, to abin da ke sunna shine zai haƙura da ƙasaran shi ne ya cika sallan shi. Ina fata mun gane. Ba kamar yadda wasu ke yi ba, wai idan mutum yana bin mai cika sallah shikenan sai ya, idan aka yi raka'a biyu aka miƙe, shi sai ya zauna. Wasu ba da fatawar sai ya sallame, ko kuma a'a ya jira liman ya ƙare sallansa sallame gaba ɗaya. Wannan ba sunnar Annabi Muhammadu ba ne ba. Abin da ya tabbata shine wato zai cika sallah. Idan kuma shi mazaunin gida ne wato ya bi mai ƙasaru, abin da ya tabbata a sunna shine shi zai cika sallan shi, shi kuma mai ƙasaru zai yi ƙasarin shi. Kenan abin da ya kamata in so samu ne mai ƙasar ya zan liman. Idan mai ƙasar bai zan liman ba ya zan mamu, to zai cika sallah. Idan mai ƙasar ya zan liman, to shi mamu zai cika sallah. Wata na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafiya ta da sahabbai ko suka yi sallah. Bayan an ƙare sallah, Annabi ya waigo ya kalli mamu ya ce atimmu salatakum inna qaumun safar, ko Annabi ya ce ku cika sallar ku, mu matafiya ne. Kenan idan mazaunin gida ya bi mai ƙasar sallah, mai ƙasar zai ƙasarin shi, mazaunin gida ya cika sallar shi. Ina fata mun fahimci wannan. Sannan mas'ala ta gaba, shi Allah ta'ala, wato shi ma matsala ta gaba, daga ina ne ko da wani lokaci ne mutum zai fara ƙasarin sallah? Mun gane wannan ko? Da yawa daga cikin malamai suka ce zai fara ƙasar ne a lokacin da ya wuce wato gonakin garinsu. Wannan shine abin da aka sani a masaban Malikiya. Kun gane? Kyan misali idan mutumin birnin Zaria ne, kun gane ko, zai tafiya, zai tafiya, daga ina ne zai fara ƙasar? Suka ce zai fara ƙasar ina ne mutanen Zaria mafi yawanci gonakinsu yake. Kun gane ko? Kaga bai wuce nan locus zuwa irin CUPE da sauransu ko? Idan mutum ya wuce nan ko wajen abin da aka ce, ballantana ma Zaria ita ta shahara tana da wani boda tun a al'ada.
Nan ake tarban baki, nan ake raka baki. Ina ne? Wajen taryan sarki ko? Ko ba haka ba ne ba? Nan ko ba haka ne ba? Idan bako zai zo, bakon alfarma, to mutanen Zazzau can sukan je su tarbe shi. Haka ne ko? Sannan kuma idan kuma za a raka shi, aka ɗauko shi daga cikin gari, shi ma can ake kai shi. Haka ne ko? Idan kuma ta haka ne hanyar ɓarayin Jos, shi ma bodan wajen Damba ne. Ana zuwa nan, nan ake raka. Allah ji kan Malam Alhassan Said. Ok, shekaran da ya fara zuwa tafsiri nan, kira ya ce, to ina ne, ina ne, ina ne, ina ne? A ce mutanen Zaria, ina kuke tarban baki, ina kuke raka baki, ina kuke aje baki? To nan in zai zo Damba za mu je mu tarbo shi. Idan za mu raka shi, muna zuwa zai sa a trafficator ya ce a tsaya. Ce to nan ne miƙatinmu da ku, nan ne abin nan, sai mu sallama sai ya kama hanya. Allah ya yafe masa, kaman ba a yi shi ba. Haka rayuwa take. Kuma kun ga shi sunnanta wannan karatun. To saboda haka wasu na kallon idan mutum ya ƙetare, sai ya ƙetare gonakin gari sannan zai fara ƙasar. Amma dai mu sani abin da ya tabbata, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam idan ya nufin yin tafiya zai kai bayan zawali a gari, to yana jinkirta tafiyan sai ya sallaci sallar azhar sannan ya kama hanya. Ina fata mun gane. Idan dai ya kai zawali a gari, bi ma'ana lokacin azhar, Annabi bai tafiya sai ya sallaci azhar. Kun gane ko? Amma idan bai kai zawali ba ya kama hanya, to duk inda lokacin sallah ta kama shi yakan yi sallah. Wani lokaci ta kadimi, wani lokaci ta kadimi, wani lokaci ta akhiri. Bayan kasarin ma kenan an baka damar kuma ka hada sallah. Hada sallan nan jam'u taqdim, wato shine ka jawo la'asar ka yi shi a lokacin azhar, ko kuma jam'u ta'khir, ka jinkirta azhar ka kai shi lokacin la'asar. Mun gane ko? Wato kamar misali yanzu azhar na shiga wajen 12 da wajen rabi, tafiya sai ta kama ka, sai ka ga maslahar yanzu kai sallan azhar ɗanka da la'asar ɗanka, to tun wannan lokaci kana iya azhar da la'asar ɗanka kai ta tafiyanka, kaga baka da matsala har magariba kenan. Ko kuma a'a, ka jinkirta azahar ɗin sai ƙarken azahar zuwa farkon la'asar. Wani lokaci ne farkon la'asar? Wato shine lokacin da inuwar komi ya daidai da shi, ya ɗan gota kenan in an fitar da zillin zawali kenan. To sai mutum a wannan lokaci sai sallan azahar ɗin shi da sallan la'asar ɗin shi. Ina fata mun gane. Yana kuma iya jan la'asar ɗin ma har a kai can ƙarke wajen la'asar ɗin, mazawar rana ba ta faɗa ba, sai ya haɗa wato azahar da la'asar ɗin shi, sannan ya ci gaba da hidimarsa. To sannan mas'ala ta gaba shine mas'alar dawowa. Daga ina mutum zai aje ƙasar? Suka ce zai aje ƙasar ne daga inda ya ɗauka. Saboda da ya yi sakaci ko wani dalili cikin dalilai ya sa sai bai sallar ba, sai ya dawo daga tafiya yake, sai ya dawo gida. Lokacin da ya dawo gida, ya dawo gida lokacin sallar bai fita ba. To shin ƙasar zai yi ko ko a'a zai cika sallah ne? Abin da ya fi daidai, tunda dai har ya riga ya da yanzu ai ya samu natsuwan shi mazaunin gida ne ba matafiyi ba ne. To abin da ya fi dacewa shine cika sallah. To amma da kuma ya yi sallar a can, ya yi haɗa sallan shi azahar da la'asar ɗin shi, ya yi shi tun ƙarfe 12:30 ko ƙarfe 1, ko da ya dawo gida ƙarfe 2:30. Kun gane? To zai rama la'asar ne ko ko la'asar ɗin shi ta yi? A la'asar ɗin shi ta yi. Kun gane ko? Sai ya zauna sai ya huta gajiya har magariba, ba shi da matsala. Mun gane wannan ko? Allah ya taimake mu. To sai Allah ta'ala ya ce la junaha alaikum an taksuru min as-salati in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru. Wannan gabar in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, kaga kaman sharadi ne. Kenan ba za ku yi ƙasar ba sai in kuna jin tsoron kada waɗanda suka kafirta su fitine ku, bi ma'ana su kawo muku hari ko su sanya ku cikin matsala. Wannan a zahirin nassin abin da yake nuni kenan, alkhawfu sharɗin ne fil qasri. Ma dama babu khawfu kenan babu ƙasaru. Ina ba da mun gane. A wannan shine zahirin nassi. Sai malamai suka ce to har yanzu haka mas'ala take? Aka ce a'a, wato an yi magana ne da Ɗabi'a a wannan lokaci, halin da ake cikin tafiya, ana tafiya ne cikin halin ɗarɗar, halin tsoro, shine aka yi. Amma ko da babu tsoro ana yin ƙasaru. Suka ce irin wannan akwai misalai da yawa a cikin Alkur'ani. Ɗauko har ila yau a cikin suratul Nisa'i a baya da Allah ta'ala yake bayanin jeren giyan matan da baya halasta a aura, sai ce wa halailu abna'ikum ko abin nan, hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti wa ummahatu nisaikum ko wa raba'ibukum allati fi hujurikum. Kalmar raba'ib, wato wane ne raba'ib? Shine agola. Bayan Allah ta'ala ya jero waɗancan, sai ce wa raba'ibukum allati fi hujurikum, da agololinku waɗanda suke cikin ɗakunanku. Mun gane ko? Ka san agola? Wane ne agola?
Kamar yanzu mace sai ta aure,
Eh.
Sai ta aure wajen wani namiji.
Eh.
Shi wannan namijin, wannan ɗan auren shi agola ne.
Ka ji bayani. To ya za kawai wannan duk bayani kai a taƙaice, brief, idan an ce agola me ake nufi? Na?
Ɗan da kare na wanda ba na.
Ka ji ko? Malam, menene agola? Ka ji ko? Ya ce ɗan matanka. To ɗan matanka kawai sai zama agola? Akwai abin da ya kamata a ƙara, ko ba haka ne ba?
Ɗan matanka wanda ba naka.
Gashi ne yana so ya magana. A ɗan riƙo. To ko ka ce ɗan goyo ko? Wane ne agola? Na?
Yaron da za a riƙe shi a gidan da ba gidan mahaifin shi.
Wai kamar yaron da za a riƙe shi a gidan da ba gidan mahaifin shi ba. A dunkule idan an ce agola shine ɗan da mata, wato ɗan da mata ta je da shi gidan sabon miji, ko shine agola. Da haife shi a wani wuri ba zai zama agola ba sai in ta zo da shi nan gida. Ina ji haka shine Islam ko? To idan to kaga a nan da Allah ta'ala yake maganan cikin jeran giyan matan da baya halasta namiji ya aura, sai ya ce wara ba'ibukum allati fi hujurikum, da agololinku wanda suke cikin ɗakunanku. Kenan ɗan matarka wacce bata zo da shi gidanka ba ya halasta ka aure, diyar matarka wacce bata zo da shi gidanka, bata zo da ita gidanka ba ya halasta ka aure ta? Yace a me yasa? To Allah ta'ala ya ji amfani da Allah ce fi hujurikum saboda al'adan su ne a wannan lokacin suna zuwa da su. Ina ba da mun gane. Saboda haka wannan ba shi da wani mafhum da za a ce kenan da za a ce wannan sharaɗi ne sai wanda aka zo da shi. To haka matsalar yake a nan. Ina ba da mun gane. Saboda haka alkhawf, tsoro ba sharaɗi ne akan waje akan ƙasar ba. Shi yasa an tambaye Sayyidina Umar, Allah ta'ala shi kara masa yarda, ko abin nan, wani sahabi ya tambaye Sayyidina Umar, Allah ta'ala shi kara mishi yarda, dangane da wannan mas'ala ɗin ta maganan abin nan, wato abin nan, sai Imam Muslim ya rawaici hadisi anna rajulan qala li Umar, wato wani mutum ya ce wa Umar dan Khattab, Allah ta'ala shi kara masa yadda, ya ce inna Allah ta'ala ya qulu, Allah ta'ala yana cewa falaysa alaikum junahun an taksuru min as-salati in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru. Allah ya faɗa a cikin suratul Nisa'i cewa babu laifi a gare ku ku yi ƙasarun sallah har in kun ji tsoron wato kada waɗanda suka kafita su fitane ku. Bawan Allah da ya tambaya sai ya ce wa nahnu al'ana aminuna, mu kuma yanzu muna cikin aminci, saboda haka ba ƙasar ta faɗi kenan. Faqala Umar, sai Umar ya ce laqad ajibtu mimma ajibta minhu. Kaga irin mamakin nan, abin nan da ya baka mamaki ni ma taɓa bani mamaki a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Fasa'altu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sai na tambaye annabi sallallahu alaihi wasallam an zalika, akan haka. Fa qala, sai annabi ce: hadhihi sadaqatun tasaddaqa Allahu biha alaikum, wannan sadaka ne Allah ya maku, saboda haka faqbalu sadaqatahu, ku karɓi sadakan Ubangiji. Ina fata mun gane wannan. Kenan yanzu sai mu gane cewa tsoro ba sharaɗi ne wajen ƙasar ba. Kun gane ko? Sai Allah ta'ala ce: innal kafirina, lallai su kafirai, kanu lakum, sun kasance a gare ku, aduwwan mubina, maƙiya ne kuma ƙiyayyen nasu ƙarar suke ba aboye suke ba. Allah ta'ala ya kare mu. Sai Allah ta'ala ya ce: wa idza kunta fihim.
وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك وليأخذوا أسلحتهم فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم ود الذين كفروا لو تغفلوا عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر أو كنتم مرضى أن تضعوا أسلحتكم وخذوا حذركم إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا.
To kaga can mun yi shimfiɗa wanda ke nuna mana an ba da dama idan mutum yana cikin tafiya ya kaso. Kuma ba za ka gane mahimmancin ruhusan nan na Allah ba sai in ta ritsa da kai. Ko ba ka ba ne? Eh, shi yasa Sayyidina Umar ya ce wannan sadaka ne Allah ya muku, ku karɓi wannan sadakan da Allah ya muku. Ba za ka gane mahimmancin rage sallan nan ba, da mahimmancin baka dama ka haɗe sallan nan ba, wato sai in kana tsintan kanka a cikin tafiyar. Shi yasa ake cewa na zaune bai gagari ba, bai sallar lura ba. Kana zaune waje guda ba za ka gane da yawa daga cikin ruhusan, wato sauƙin addinin musulunci ba. Allah ta'ala ya ce: wa idza kunta fihim, wato idan ka zama a cikin su. Al-khitab, magana nan ana magana da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan ka kasance a cikin su, fihim manhum, ana nufin sahabbai ko? Idza kunta fihim, idan ka kasance a cikin su, fa aqamta lahum salata, sai kai nufin tsaida musu sallah, sai kai nufin ka sallace su ko kai musu sallah, to faltaqum ta'ifatun minhum ma'ak, to a samu wasu jama'a cikin su su zo su yi sallah a tare da kai. Wal ya'khudhu aslihatahum, kuma idan za su yi sallar nan su riƙi makaminsu. Fa idza sajadu, idan sun yi sallan sun ƙare, falyakunu min wara'ikum, sai su zo bayanku, sai su kasance a bayanku. Walta'ati ta'ifatun ukhra, wata jama'ar kuma ta daban ita kuma sai ta zo. Wace jama'a ce? Wace lam yusallu, wanda su ba su yi sallan ba, fal yusallu ma aka, Allah ta'ala ce sai su yi sallah tare da kai. Su ma wal ya'khudhu khidrahum, su riƙi shirinsu, su rinka sallan cikin faɗake da cewa ana fa cikin halin tsoro ne, komai na iya faruwa. Wa aslihatahum, kuma su riƙe makamansu. Allah ya ce wadda allazina kafaru, waɗanda suka kafirta sun yi burin, law takfuluna an aslihatakum, da za ku rafkana ku aje makamanku, wa amti'atakum, kayayyakinku ku aje su. Sun yi burin da za su samu wannan, fayamiluna alaikum mailatan wahida, sai su karkato karkata ɗaya gare ku su gama da ku. Shi yasa sai Allah ta'ala ya ce ku riƙe shirin ku kuma ku riƙe makamanku. Amma wala junaha alaikum, Allah ta'ala ce babu laifi a gare ku, in kana bikum adan, idan akwai wani cuta ko wani damuwa game da ku, min matsarin, na ruwa, aw kuntum marda, ko kuma kun kasance bakwa da lafiya, babu laifi an tadau aslihatakum, ku aje makaman naku ko. Amma wa khudhu khidrakum, ku riƙe shirinku, ayi sallan da lura.
Inna Allaha a'adda lil kafirina azaban muhina. Lalle Allah ta'ala yayi tattalin azaba na walakanci ga kafirai, Allah ta'ala ya kare mu. A cikin wannan ayan shi ma akwai wato masail masu ɗimbin yawan gaske. Na daga ciki Allah ta'ala ya ce wa annabi sallallahu alaihi wasallam, wa idza kunta fihim, idan ka kasance a cikin su, kunta anta, ana nabi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fihim ya'ani as-sahaba, ko sabban annabi. Akwai magana mai ban mamaki wanda Abu Yusuf, wato babban almajiran wato Imamu Abu Hanifa, ya faɗa dangane da wannan. Ya ce shi a wajen shi, tunda Allah ta ce wa idza kunta kuma fihim, ya ce wannan sallar ta wato salatul khawf khasatin bin nabi sallallahu alaihi wasallam, ya keɓanci manzon Allah ne. Na ba da mun gani sanda an ce wa idza kunta fihim, in ka kasance a cikin su kai, fa qamta lahumus salam. Saboda haka kenan a wajen shi yanzu ba maganan ƙasar. Kun fahimci magana? Amma wannan magana tashi mardudiya ce bisa dalilai da yawa. Dalili na farko, ai akwai nasoshi da yawa da Allah ta'ala ke magana da annabi, amma kai tsaye ai ba annabin ne ma ake mawa ba, mu al'ummar annabin ake nufi. Haka ne? Bari mu ba da misali. Idan ka ɗauko suratul tahrimi misali, Allah ce ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna, ko da yake ma wannan ya fito da bayani karara, tunda aka ce idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna, dai an san wato sahabban annabi, wato an san mu ma duk zai kamo mu. Amma da yawa Allah ta'ala zai ce ya ayyuhan nabiyyu walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta, ko walaqad uhiya ilayka, wato haƙiƙa mun wahayi zuwa gare ka ya rasulullah, wa ila alladhina min qablika, kuma mun yi wahayi zuwa ga waɗanda suka zo gabaninka, la in ashrakta, abinda muka gaya musu, wallahi da za ka yi shirka, ai Allah ya san manzala ba zai shirka ba, la yahbatanna amalik, da aikinka gaba ɗaya sun lalace, wala takunanna min al-khasirin, kuma wallahi da ka zan cikin yayan hasara. Ai maganar da annabi ake, amma wa ake nufi? Mu khitab bin nabi wal murad ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ai Allah ta'ala san manzala ba zai shirka ba. Ina ba da mun gani. Saboda haka shi ma wannan maganar cewa kasaru ya taƙaita ana magana ga annabi ne da sahabbai, wannan magana mardudiya ce, wato ba ta da ƙarfi. Sannan magana Umar ɗan can da muka ambata muka karanta hadisi a baya, ita ma ta kore wannan magana, ko ba ga ne ce hazihi sadaqatun ko tasaddaqa Allahu bi alaikum faqbalu sadaqatallah, yace wannan sadakan Allah ne ya muku, saboda ku karɓi sadakan Ubangiji. Matsala ta biyu, shi Allah ta'ala ce fa aqamta lahumus sala. Fa aqamta bi ma'ana fa aratta an tuqima sala, sai kai nufin ka tsaida masa sallah. Ina ba da mun gani. Tsaida sallan nan yana iya ɗaukar ɗayan abubuwa guda biyu. Kai nufin sanar da su i'lan, ya sai aqamta iqamati salah bi ma'ana al-i'lan bi dukhuli waqti salah, wato kai nufin ka sanar da su lokacin sallah yayi, ko kuma fa aqamta lahumus salah, kai nufin yin sallan. To ga yanda samfurin sallan zai kasance. Allah ta'ala ce faltaqum ta'ifatun minhum, sai a samu wasu jama'a minhum, ko wannan min din bayanin jinsi ne tunda an kawo ta'ifa a can, kun gane ko? Sai a samu wasu jama'a daga cikinsu. Ta nan sai ka fahimci kenan idan za a yi salatul khawf, ashe ana kasa sojojin ne don me? Tsoron mamaya. Kamar yadda a can a gaba yake gaya mana, waɗanda suka kafirta sun yi burin, tunda sun san kuna ibadan sallah ai, ko ba ga ba? Idan sun san in kun je sallah ba ku da wannan shirin, to za su bari ku bari sai sun sujada mu afka musu.
Abin sha'awa wallahi, da yake yanzu ilimi ya kara da duniya, za ga sojojinmu a daji an sha nuno su ko lokacin sallah yaya musulmin cikinsu sun kasu, waɗannan suna sallah ga wasu jan da bindigogi suna gadi. Wannan yana nuna maka cewa wato ashe ana kasa askarawa ne, duk da yake ya danganta kuma ga yanayin yaƙin ba. In ma ka ji ana a daidaita sahu, ana ai ruku'u, ai sujada, ai duk yaƙin da sauƙi ne, ko ba haka ba ne? To a wannan gabar da yana gaya mana faltakum ta'ifatu minhum ma'aka, sai a samu wasu jama'a su kasance a tare da kai, sai ka lemance su. Amma gashi wal ya'khudhu aslihatan, ko fa da za su yi sallan fa ya suna safe da bindigoginsu, ko suna ɗauke da takubbansu, ko suna rataye da masunsu. Fa'iza sajadu, idan sun yi sujada, an yi amfani da kalmar sujuda saboda sujuda shine jagoran rukunnan sallah gaba ɗaya. Ko babu komi, babu lokacin da bawa ya fi kusa da Ubangiji irin wannan lokaci da ya sujada. Ku tuna maganar sahabin da ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullah, inni as'aluka murafaqatika fil janna. Ya ce, ya ranzan Allah, ina roƙonka, ina son in zauna ga na ga ka a gidan aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa inni ala nafsika bi kathrati sujudi. In dai kana son mu zauna ga na ga ka aljanna, to ka taimake ni da yawan, ka taimake ni a karan kanka da yawan yin sujada ga Allah. To Allah ta'ala ya ambaci wa idza sajadu, idan sun yi sujuda ya wakilci sallar ne gaba ɗaya. Da ba da ban gane. Idan sun yi sallar, falyakunu min wara'ikum, sai su tashi tsam, sai su koma baya. Ina fata mun gane. Wal ta'ati ta'ifatun ukhra, wata jama'ar kuma wanda su lam yusallu, wanda su ba su sallan ba, su kuma sai su zo, fali sallu ma'aka, su ma sai su yi sallah tare da kai. Wal ya'khudhu khidrahum, su ma su riƙi shirin su, wa aslihatahum, kuma da makamansu. Ina fata mun gane wannan. Kaga waɗancan sun yi sallah sun koma gadi, waɗancan da ke gadi sun bar gadi sun zo sallah. Wannan ɗaya ne daga cikin kaifiyar sallah kamar yadda za mu magana. Duka dai waɗannan nasoshi sun zo ne mujmal a dunkule, amma aikin manzon Allah sama ya bayyana mana kowanne ga yanda ake. Idan lokaci ya ba mu za mu yi wannan magana, ko bari mu tsaya daidai wannan gaba. Idan mun fahimci wannan, to ya kaifiyar sallan yake kenan. Babban malami Allama wato Malam Abubakar bin Jabir Aljazairi, Allah ta'ala ya yi masa rahama. Wato da ya zo tafsirin wannan ayan sai ya ce, da ya zo tafsirin wannan ayar, bayan ya kawo waɗanci, bayan ya kawo wannan ayan sai ya ce subhanallah. Fi salatul khawfi, wato ruwayoyi sun sassaba dangane da abin da ya shafi sallan tsoro, salatul khawf. Sai ya ce waqtulafa lidhalika ulama, saboda haka ne su ma malamai suka yi saɓani akan salatul khawf. Yace idza salla, ya ce id sallan nabi sallallahu alaihi salatul khawf 24 marra. Yace saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato yayi salatul khawf so 24. So nawa? So 24. Sai ce qala al-imamu Ahmadu, Malam Ahmad bin Hanbal sai ya ce wa huwa Imamu ahlul hadis, wato Imamu Ahlus sunna wal jama'a ko, ya ce la a'lamu annahu ruwiya fi salatul khawf illa hadithun sahihun thabit. Yace iyakan sani na duk wani hadisi da kaga an rawaito shi Dangane da abin da ya shafi salatul khawf, ya ce babu wani hadisi da ya zo face sai ka sami hadisi dai ingantacce kuma tabbatacce. Wa hiya sihahun thabita, da hadisan da na san su suka zo akan salatul khawf hadisai ne ingantattu tabbatattu. Fala ayi hadisin salla min hal musalli salatul khawf, ya ce a kowane ɗaya cikin waɗannan ruwayoyi mutum ya salatul khawf ɗin shi a jaza'ahu insha Allah, yayi masa in Allah ya so. Sai ya ce amma wa zahaba Malik, wato Imam Malik Allah ta'ala ya masa rahama, ya tafi ila hadisi Sa'al bin Abi Hathma, wato ya tafi akan aiki da hadisin da ruwayar wato Sa'al bin Abi Hasma ya zo da shi. Wa huwa alladhi wato zakatu fi tafsiri, ya ce shine sifar sallan da na ambata a baya, gashi kamar haka. Sai ce waɗannan surata shine ya ce an wato an yanka sumul jaysh kismaini, ko an yuksamal jaysh kismaini, sai a kasa rundunan yaƙin gida biyu. Kismin ya kifu tijahal adu, wani ɓangaren za su tsaya suna fuskantar abokanan gaba. Wa qismun yusalli ma alqa'id, ɗaya kuma zai tsaya yana sallah ne tare da jagora, wato tare da liman kenan. Za su sallaci raka'atan, raka'a ɗaya. Kuna ji ko? Bi ma'ana yanzu idan aka zo za a kasa rundunan biyu, shi ku ku tsaya nan, suna nan suna gadin abokanan gaba, musamman idan ya zan abokanan gaban suna fuskantar su ne. To waɗannan da suke tare da liman za su yi sallah raka'a ɗaya tare da liman. Kun gane ko? Idan suka yi sallah raka'a ɗaya, wa yaqiful Imamu makanahu, liman zai tsaya a wannan wurin da yake limanci. Fayutimuna li anfusihim raka'atan, sai su tashi sai su cika ma kansa raka'a ɗaya. Ina fata mun gani. Bi ma'ana in yi ruku'u raka'a na farko, ya ɗago ya sujada, ya ɗago ya sake sujada, ya ɗago, zai tsaya a tsaye. Wannan raka'a na biyu su za su ƙara kema kansu, su karanta fatihansu, su karanta suransu, su yi ruku'unsu, su yi sujudansu. Kun gane ko? Wa yusallimuna, sai su sallama. Kaji inda ake sallama liman bai sallama ba. Kun gane ko? Suna sallama, wa yaqifuna wijahal adu, sai su koma sai su fuskanci abokanan gaba. Kun gane ko? Wa ya'til qismul ladhi kana waqifan tijahal adu, sai wancan ɓangaren da da suke tsaye suke gadi suke fuskantar abokanan gaba, su kuma sai su zo. Fa yusalli bihim al-imam. Ina fata mun gane. Suna zuwa liman sai ya ƙarike, wato sai ya masa sallah. Yanzu a sallar liman ya sallaci raka ɗaya, saura nawa? Saura ɗaya. Ina fata mun gane. Sai ya masa raka'atan, zai masa raka'a ɗaya. Idan ya raka'a ɗaya, wai sallimu, wai sallim, sai ya sallama. Kun gane ko? Yana yin sallama su kuma sai su miƙe, wai tumuna li anfusihim raka'atan, sai suka makansa raka'a ɗaya, wa yusallimuna, su ma sai su sallama. Kun gane ko? Wa fi kilal halaini hum akhiduna aslihatahum, a dukkan yanayin da su waɗancan na farkon da su na biyun nan, a duk wannan yanayi fa suna ɗauke da makamansu. Ina fata magana, suna faɗake, la yad'unaha alal ardi, ba za su aje abokana, ba za su aje makamansu a ƙasa ba, khashyata an yamila alaihim al'adu, dan tsoron kada makiya abokanan gaba su karkato gare su. Wahum azal ko wahum azalin fayakbiduhum wato khasirihim fa bina fadiha hadha ma'ana qawluhu ta'ala, wato ballantana su zo su mamaye su kenan, su afko musu su gama da su. Wannan shine ma'anan fadan Allah ta'ala, wa idza kunta fihim fa aqamta lahum as-salata faltakum ta'ifatan minhum ma'aka, har zuwa karken aya. Ina fata mun gani. Kaga wannan ɗaya ne daga cikin kaifiyar da ya tabbata Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yayi. Ina ba da mun gani. Akwai kaifiya na biyu, shine liman ɗin zai raka'o'i biyu da su, sai zan liman ya raka'a huɗu shi. Ina ba da mun gano dukkan waɗannan sun inganta daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa malam wato yake cewa Annabi yayi salatul khawfi so 24.
Kuma bisa sigogi mabambanta, wasu ya maimaita su, wasu kuma bai maimaita ba. Shi yasa malam ya ce duk wanda ka ɗauka ka yi ya tabbata. Sai malamai suka ce amma yana da alaƙa da yanayin da aka tsinci kai ne, da yanayin yaƙin. Ai akwai inda kuma in ta rincaɓe ai ba maganar liman, da liman da mamu kowa ta kan shi yake. Kawai dai ana cikin yaƙi ta rincaɓe, sai ka duba, ya ka duba ga kai ƙarfe 8, ƙarfe 9 fa ba mai sallan isha ba, nan ba za a ce a kira sallah ba, nan ba za a ce liman ba, nan ba za a ce liman ba. Kana sara ne kana Allahu akbar, ba ruku'u ba zada. Kuma a hakan za a yi sallan, kuma aka gama babu kala'i, sallan kuma ta yi. Ina ba da mun gane. Saboda ka'ida shine duk lokacin da Allah ta'ala ya cire maka ƙudura, wato al-qudratu munatut taklif, banda kuma wa wannan idza salaba Allahu ma wahaba asqata ma awjaba. Duk lokacin da Allah ta'ala wato ya cire maka wata dama, ya kawo maka wata damuwa wanda ba zai baka damar kai ibadan yanda ya ce a yi ba asali, sai Allah ta'ala sai sarayar maka da wannan wajabcin. Ina fata mun fahimci wannan. Allah ta'ala ya mana gudunmawa. To a kuma ƙarƙashin wannan kaifiyar na sallah sai malamai suka ce to kuma akwai wani abin lura. Menene abin lura? Na yi wata magana ɗazu, na ce kaji inda mamu ke sallama sallah liman bai sallame ba. Kun gane? Ashe wannan kuma yana nuna, yana haskaka maka akwai lokacin da uzuri kan sa mamu ya rabu da limaminsa.
Exceptional case kenan.
Na'am?
Exceptional case.
Eh, akwai yanayin yanzu misali kaga wannan na daga ciki. Sannan na daga cikin azar da zai iya tasowa, an zo ana sallah, kana da uzuri, limamin nan mutawwil ne. Ina ba da mun gani. Ka zo za ka yi sallan azhar ko sai wani dai sallah, liman da ya kabbara sallah kila Alaramma ne yana bitan hadda. An zasa babban alarammomi haka suke wani lokaci. Shi ba tahajjud ake ba. Ya raro bakara, ka sha aya 20 zai ya kai 50. Kun gane ku? Ba fada ba duka ba zagi, rabu da shi ka ci gaba da sallanka. Ai haka Mu'azu yayi, ko ba haka ba ne ba? Mu'azu bin Jabal haka yi. Ya dawo kamar ka ce gona ko dai ya je aikin ƙarfi a gajiye, ya ga za a yi sallah, shi kuma saboda imani ya ga bare za a yi sallan nan. Ya zo ya bi sallah, aka karanta Fatiha ko ya ji an shiga bakara, ya ji dai ayar ruku'u ba ai ba, ayar ruku'u ba ai ba, kawai sai ya koma gefe. Ya gama sallan shi tsaf ya fita. Wani ya gale ce wannan munafiki ne, duk wanda kaga ya sallame sallah ya fita munafiki ne. Kuma ka san da mutane suke ta a wancan lokaci, aka samu wani ya je gaya wa Mu'adh bin Jabal, to yau dai an tabbatar da cewa munafiki ne kai a masallaci, an faɗa. Liman ya ko? Ƙarke dai magana har ta kai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko? Manzon Allah ya kira Mu'adh, me yasa ka sallama sallah ba ta da liman ba? Yace ya Rasulullahi, sorry, Mu'adh shine liman nan ko? Eh, Mu'adh shine liman nan, shine ya limancin, shi kuma wancan saurayi ya zo abin nan nashi. Ce me yasa kai ka sallama sallah? Yace ya faɗi uzurin shi dai, gashi ya dawo waje kaza ne, gashi gaje shi kuma ya tsawaita mana. Har annabi ya kalla sai ya ƙyale shi ko ba kama zai ce a turidu an takuna fattanan ya Mu'az ko? Mu'az kana son ka zan fitananne ne Mu'az? Shine annabi ke cewa idan ɗayan ku zai limanci mutane falyukhaffif, ya sauƙaƙa musu. Idan zai sallah shi kadai falyusalli ma sha'a, ya sallan shi yanda yake so, ya saito karatu yanda yake so. Amma in zaka zama liman, wato cikin ku zai ce akwai zulhaja, akwai mai rauni, akwai mai kaza, akwai mai kaza, akwai mai kaza. Yasa na daga cikin haƙoƙin mamu a wuyan liman, liman ya rinka lura da yanayi. Kun gane? An zo abin nan masallacin nan akwai marasa lafiya, akwai tsofaffi, to kuma dole a tafi da su, to ana kallon su.
A rage. Masallaci ana zo za a yi sallah, rana ya taki, ana tsananin ga azumi ga rana. Na ba da mun gane, kar ka zo ka ce ga ba wuta, kar ka zo ka ce an ce a tsawaita sallan azhar. A'a, kun gane ko? Hatta irin yanayin nan, kun san bana ana azumi da zafi, to ana lura da irin waɗannan. Na wani malami na ce hatta ma irin cimakan mutane ana lura da shi. Kawai gari ka kalla mafi yawancin abincin mutane dankali ne, ko gane ko? Yana sa ɓacin ciki da sauransu. Yace duk ana da buƙatan ka lura da irin waɗannan. Kun gane? Yana daga cikin hakkin mamu a wuyan liman. Manzo Allah sallallahu alaihi yake ce yakan zo ne sallah, yakan zo da nishaɗin ya tsawaita sallah, sai ya ji kukan yaro a baya. To ya ji kukan jariri, ce yanzu uwan yaron nan tana cikin tashin hankali, ya ce sai ya rage. Ina fata mun gane. Abin lura a nan, da ka zo masallaci ana tantankawa da kai, liman ya cika tsawaita ko an cika kaza ko an a'a, kana da dama ka keɓe kai sallan ka kai gaba. Ina ba da mun gane. Amma irin wannan yanayin ba a jami'i. Ina ba da mun gane. Abin da nake nufi da ba a jami'i, ba ta yi kun zo kuna da yawa, an fara abin sai kuma na gashi na ana sallah sai ku koma can ku kuma ku kafa naku ku ce a wannan ba daidai ba ne. Ko da kun zo ku biyu ne ko ku uku ko ku huɗu, sai dai kun shiga sallan, an shiga sallan, kuka ga sallan nan fa ba za a gama ba yanzu, ko kuma ga lalurar ku, to kowa inda yake yana iya rabawa da limai ya ƙara ke sallan shi. Sannan a daidai wannan gabar Allama Al-Usaimin sai ya ce kuma za mu iya fahimtar cewa ashe ana iya yin limanci biyu na sallah guda a masallaci ɗaya. Mene dalili? Ya ce ai sifar wannan sallar, ai sallah ne guda biyu aka yi a lokaci guda. Sai ce amma da sharaɗi ya zan jama'a ne da yawa, wurin sallan bai da yawa. Na ba da magani, jama'an suna da yawa, wajen sallan ba zai ɗauke su ba gaba ɗaya. Ko kuma jama'an suna da yawa, ko kuma jama'a uzurori, wato jama'an suna da yawa, kuma akwai wani muhimmin uzuri ta yanda idan aka tashi aka tafi gaba ɗaya to akwai matsala, ko ba daidai ne a ce an bar sallan ba gaba ɗaya. To a wannan lokaci ya halarsa a jami'i, kuma duk wanda ya zo ma ya shiga komin liman ya sallan shi ba matsala. Kun gane? Kamar yadda a nan kaga Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labari, liman zai sallah da jama'a tawaga na farko, sannan tawaga na biyu ma su zo su. Kila ka gane. To idan koda a masallaci ne sai ya zan masallacin ƙarami ne, gashi za a yi sallah, shikenan sai a kasa masallatan, sai waɗannan su zo su yi sallarsu. Ina ba da mun gane, sai su fita su ba waɗancan waje, su ma waɗannan su zo su yi sallarsu. Amma wannan shi ma kun ga sallah ne na uzuri da yake tasowa, ba wai ya zan masallaci ne dimin masallaci ne masallaci kamar wannan sannan a mai da shi ana sallan jam'i biyu ba, ba haka ake nufi ba. Kamar dai wasu occasion da sukan taso, an tafi sha'ani ko ana wani abubuwa haka nan, an zo za a yi sallah, to da a ce a bar sallan gaba ɗaya sai a ce to wannan group ɗin su je su yi sallah. Ina ba da mun gane. Idan waɗannan group ɗin suka je suka yi sallah suka gama, su ma waɗannan group ɗin sai zo su yi sallar su, duka sallar su yayi. Kuma ba sharaɗi ba ne a ce sai dai liman na biyu, sai dai liman na biyu ya koma a cikin sahu, wato ba zai shiga wajen liman ba. To shi dama wajen liman ɗin nan, bari in yi wani magana. Ai akwai mahajjata a nan ko wanda sun taɓa zuwa aikin hajji ko umra, da masallacin Kaaba da masallacin Manzo Allah sama, kaga gini irin wannan? Na'am, ba kwami irin wannan da akan ce gidan liman ko? To kaga ashe wannan ma bai da asali. Ku gane ko? Wannan shi yasa Malam Munshawi a cikin littafinsa Akhta'ul Musallina da ya kawo wajen kurakurai da ake wajen bina'il masjid, Ginin masallaci, sai ya kawo shi irin wannan mihrab da akan ce ɗakin na liman, ya ce ba shi a sunnar manzo Allah sallallahu. Ya kawo hatta irin hasumiyan nan da ake yi, kun gane ko? Ya ce ba su a sunnar manzo Allah sallallahu. Yanna ya ce banda kuma almubazzaranci da ke cikinsu na wuri ko da kuma in ka ɗauki hasumiya, kashe dukiya ma ɗuɗɗuki da ake yi, shi ko ba sallah za a yi ba. Ina fata mun fahimci wannan. To a shahid kenan, abin da ya kawo ni nake wannan maganar, ko da jama'a na biyu sun zo za su yi sallah, ya halasta liman na biyu ya tsaya a inda liman na farko ya tsaya. Ina fata mun gane. Naktafi bi hadha, wallahu ta'ala ala wa alam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam. Na'am. Na manta, yana maganan adadin kwanaki da idan mutum zai yi zai ƙasar. Idan ka kalli duka zahiran ayan nan, babu inda aka ambaci kwanaki, haka ne ko? To kuma gaskiyar magana akwai hadisai, sai dai dukkaninsu ba su inganta ba. Duk hadisin da ya zo yana kamar yadda muka ce, duk hadisin da ya iyakance wani tsawon tafiya bai inganta ba. To haka nan duk hadisin da ya iyakance adadin kwanaki shi ma bai inganta ba. Shi yasa Sheikh Islam Ibn Taymiyyah sai ya tafi akan cewa tunda dai tafiya ce, madama inda ka je kana nan a matafi, kana jin bakunta, baka ɗauke shi a gida ba, wani uzuri ne ya kai ka, ko kuma buƙatan kana biya, kana gama uzurinka dawowa gidanka za ka yi, ya halasta kai a ƙasar a wannan wurin ko kwana nawa za ka yi. Ina ba da mun fahimci wannan, ko kwana nawa za ka yi. Amma daga lokacin da kake jin cewa ai ni ɗan gari ne, ya zan ka daina ɗaukan kanka a matsayin matafi, ina ba da magana, to za ka ci gaba da normal sallanka. Amma matuƙar kana jin ka a matsayin baƙo, kana jin ka kai ba ɗan gari ba ne, to
Malam, ko da makaranta mutum ya
akwai rubutu da Usaimin ya yi dangane da hukuncin sallan borders, 'yan boarding, ko 'yan boarding za su cika sallah ne ko ƙasar da za su yi ko? To shikenan, ka ba su yanda aka saba, za su cika sallah.
Alhamdulillah.
Ko ba haka ba ne ba? Kar mu buɗe wani abu daban. To na ƙarki.
Malam, to yanzu a irin yanayin da muka tsinci kanmu, akwai wa'inda za ka tadda ana yin tarawih a nan, amma wasu na farko ba gaggawansu su je inda za a yi sallah shaf shaf, ba wai don su suna da wani uzuri ba karɓa, za su iya dawowa majalisar karɓar gaisuwar da ba gawa, a yi ta gaddamar wani ya kwana uku, ko kuma a yi gaddamar yan ƙwallo, ko kuma ƙila da kallon ƙwallon ko sai a tafi sallah.
Na. Ka dai musibar da ake ciki a bana. Ashe wai ana ƙwallo ne. Ni na ranar na gama sallah sai na ga mutane bai yawa. Na ce jama'a tar yanzu Ramadana bai aka ce mu ashe akwai ana maci ne. Kuma yanzu ma kai, Allah ya kyauta. Na'am.
To malam, yanzu su wannan idan liman ya ja mai tsawo, suna da damar da za su sallame su tafi can.
To yanzu kai ƙwallo uzuri ne? Ai ko ba haka ba ne ba? Ai ka ɗauka ƙwallo uzuri ne a shari'a. Kaga ƙwallo ba zai zama uzuri ba.
Ina.
Idan mun ce uzuri wanda yake abin da yake shine ma labudda wanda shari'a ta yarda da shi. Amma ya zaka bar ibada akan abin da yake haramun?
Musamman in dawo gurin aiki kaza da zan
Kaga wannan shedan ne kawai yake sa mutane irin waɗannan abubuwa. Allah raba mu da shedan.
Alhamdulillah.
Kullum ibada mu ranka ɗaukan ibada ba mu da abin da yafi ibada. Abin da Allah ta'ala ya kawo mu duniyar nan me kenan? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.
Illa liya'budun.
Wannan matsala na ƙwallo yana cikin abin da shedan ya yi amfani da shi ya samu galaba a kanmu. Kuma in kun lura duk shekara haka ake. Ko dai a sa wani ƙwallon da tsakiyar dare a hana ka tahajjudi?
A ƙarshe. Ko tsaki.
Ko ba haka ne ba? Ko kuma a sa bayan sallan isha.
Ko tsakanin magariba da isha.
Ƙalla ne za ka ga an yi da rana fa.
Kaɗan.
Don dama da rana ana son kai bacci, da daddare maimakon a barka kai ƙiyamar laili ga za sai a sa maka ƙwallo.
Subhanallah.
Allah ya shetar da mu. Allahumma hdina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma atait, wa qina wasrif anna sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walayta wa la yu'izzu man adayta, tabarakta rabbana ta'ala. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Alhamdulillah.
Na'am.
Ce wasu gidajen nan.
Nama da ko da ɗan ɗan.